A gaskiya ba gaskiya bane. A lokacin ina da matsalar ƙwaƙwalwa, akwai abin da yake damuna, kuma aka sa ni aka ce in faɗi wannan magana, na zo na farfaɗa. Da farko dai abin da ya faru da ni, wannan ɗan uwana ne, ɗan yata ne. Da babarsa da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. To sai na dawo na muke zaune a gidan, na dawo daga Abuja na je aiki na da. Shike dai ya dinga yaudara ta har ya min ciki. Da ya min ciki na haifi ƴa mace, na koma Kano, na kuma dawowa ya kuma min cikin wannan. Shikenan sai ya ce kan faɗa wa kowa ɗan uwana ne, kuma in na faɗa ma ni ce zan ji kunya, shi ba ruwansa, ko mun daren daɗewa aure zai yi. Shikenan muna nan muna nan, sai in ta tafi karɓo basussuka sai ya dinga yaudara ta, shi zai girki da kansa. Har gidan ma sai in kai ka gidan yayar tawa ka ga gidan.
To yaudarar me yake ce miki?
Ca yake yi in zo ya kwanta da ni, sai na ce kaga ba kyau. Kaga wannan abu fa in za a yi dole sai an yi aure. Na ce kaga kuma ni ba muharrama ka bace ba, kaga ɗan uwana ne kai. Ba wannan a tsakaninmu. Ya ce ai aure ma Allah ya halatta wai a yi aure tsakanin ƙanwar uwa da ɗanya, ai ba kyau ko?
To al'umma, na san wadda ta fara maganar da za ku iya tunawa da ita, wanda bidiyon ta yake ta yawo, sunanta Na'ima, wadda take cewa ɗan ɗan yayarta ya yi amfani da ita har ya mata ciki sau biyu. Bidiyon ba inda bai kai ba, da yake ina ganin lokacin da muka ɗauko bidiyon nan ya kai shekara 2 ko shekara 2 da wani abu. To mun ƙara zuwa mun ganta ita wannan baiwar Allah Na'ima, a inda ta mana bayanin dalilin da yasa ta yi bidiyon da kuma abin da ya biyo baya. To sai ga wani bidiyo yana ta yawo, an ce ɗan yayarki ya amfani da ke sau biyu har kun samu 'ya'ya. Ya labarin yake?
A gaskiya ba gaskiya bane. A lokacin ina da matsalar ƙwaƙwalwa, akwai abin da yake damuna, kuma aka sa ni aka ce in faɗi wannan magana, na zo na farfaɗa. Kuma abin bai afku ba, ta ce in an bada kuɗi za ta raba biyu ta ban rabi. To sai na ce to.
To amma kin san abin bai auku ba, me yasa kika yi magana?
Ai sai da ma babarta ta ce kada a sake a faɗi wannan abu. Sai ta ce dai mu haka, in aka faɗa in Allah da za a taimake mu. Duk wanda ya ji zai taimaka, aka bada taimakon za ta raba biyu ta ban rabi.
To lokacin da magana ta fito tana ta yawo, su ƴan uwan naki da suka ji da me da me suka ce maki?
Ta suka yi su neman addu'a, Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma ko an kuma tambaya ta kada in kuma wata magana a kai. Ta mugun dai lafazi kar in sake yi. Da wanda suke Saudiya, da wanda suke a Dubai, har da wanda suke a Libya, duk sun gani, sun ga abin nan ɗin da ya fito a cikin midiya ɗin. Komai sun gani.
To amma to su ƴan uwan naki ba wanda ya kira ki ya gaya miki ina kika je?
Sun kira ni man. Sun gaya mun, suka ce kuma suna addu'a Allah ya daɗa kiyayewa. Wallahi.
To amma abin tambaya a nan, kina da wasu ƴaƴa waɗanda suka yi aure?
Eh, a Kano.
Eh, to me ya faru da su da suka ga bidiyon?
Zainab da Aisha, eh.
Su da suka ga bidiyon me ya faru?
Ca suka wallahi ba su ji daɗin ba wannan lamarin da ya faru. Na ce ku yi haƙuri, ku yafe mu. Ni ma ba a san zuciyata na faɗa ba wallahi. Ce ku yi haƙuri, amma darajar manzon Allah ba za a sake.
To amma to me yasa kika ɗauko magana, dan a tausaya miki ne ko dan menene?
Eh, ta ce za a taimaka mu, kuma za a tausaya mu a ban taimako. Ka ji dalili. Amma wallahi ba a son ra'ayina na faɗa ba wallahi.
To idan kika zo nan Kaduna daga Kano, kina da ƴan uwa ne inda kike sauka?
Eh, muna da ƴan uwa ma. Ina da yayata Hajiya Nafi.
To amma ita yayar taki bata tambaye ki ba ta ce wane
Yanzu ta rasu, ɗanta kuma ya sai da gidanta, ya siyi gida a hayi. Yanzu uwan matan ta hana ni ma in je gidansa inda ya siya a hayi. Ya sai mota, ya sai gida. Yaran shi uku.
Surukanki ba su miki magana abin da ya faru ba lokacin?
Wallahi sun yi magana, suka ce ba su ji daɗi ba. Ba su ji daɗi ba, dan Allah dan Annabi kar in sake. Na ce su yi haƙuri. Wallahi ni ma ba a son kaina na faɗa ba. Akwai matsala ce a tattare da ni. Can Allah ya da ba za a sake maimaita ba, darajar manzon Allah.
To lokacin mun ganki da wani yaro lokacin yana ƙarami.
Ahmad shine yanzu ya ɓata ranar da aka yi Louis Kirsimeti, ranar Laraba, sati ɗaya kenan. Yau kwana 11. Ina zaune a Kano Road rana ana ta kawo sadaka. Kano Road muna zaune ba mu karya a gida ba, sai na ce mu je muka samu. Sai 'ya'yan gidanmu suke cewa ku yi sauri ku je, yanzu ana nan ana ta kawo sadaka Kano Road. Muka shirya ku dandanan da sauri muka taho, aka sauke mu Kano Road ₦100. Muna sauka sai muka zauna kusa da wata mahaukaciya Abu. Sai na ce to mu ɗan zauna a nan tunda ana kawo sadaka. Sai ya ce umma ba ni abin karya, kuɗi in je in karya, ko 100 ko 200. Sai na ce ga 100. Na ba shi 50 50 biyu. Ruga wannan da zai yi tafi ya je ya siya wani abu ya karya. Sai wasu yara guda biyu sun ɗan fi tsaye sai suka zo suka ce mama Ahmad, na ce na'am. Ina Ahmad mu tafi bara? Na ce ba zai bi ku ba saboda ban san daga inda kuke ba. Kuma idan kuka tafi kun ce kuna tafiya bara tare, in kuka tafi ba kwa dawowa da wuri.
Na ce ni ko yaro na tunda an sa shi makaranta, yanzu idan ya je ya karya zan zo in kai shi makaranta. Shikenan, tun daga lokacin ba har yau kwana 11, kuɗi na abin da na samu 16,000 a yawon bara. Ka san muna zuwa Marafa da mai bamu dubu ɗaya ɗaya rana ita yau Lahadi. Akwai gidan Falgore yana bada sadakar 1,000. Akwai gidan wani Alhaji a Marafa yana bada 500. Duk Lahadi in ka je za ka samu. Na tara kuɗi na 16,000, mu ci mu sha a hakan, biya shi mai kuɗin makaranta 8,000 nake biya mai duk term. In Alhaji bai zo ba, baya gari, zan je in biya wanda ya biya mai makaranta. Ina zuwa gurin aikin naman kaji in sa mata wuta, Maman Buhari tana nan a Tudun Ilo. In iza mata, wani lokacin ma in tana wani aikin tana zuba naman kajin, in kwashe in sa itace. To sai a nan Alhaji sai yana cewa zan sa yaro na makaranta, ni ba ni da yanda in sa ya san yanda zan sa yaro na makaranta. Sai Maman Buhari ta ce in Allah ya yarda Allah zai ba da yanda za a yi. Wannan Alhaji ranar ya zo kwatsam sai ya ce to in dai makaranta ne, alfarman Manzon Allah zan sa shi. Ahmad, kana son makaranta? Ya ce eh. Za ka dinga zuwa? Ya ce eh. Kar fa in sa ka ka ƙi zuwa makaranta. Ya ce zan dinga zuwa. Na ce to shikenan, tunda ya ce zai dinga zuwa, Alhaji a sa shi. Na gode, Ubangiji Allah ya ma albarka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raya maka zuri'arka. Allah ka ji ƙan iyaye da kakanni. Na je har gida ne wa babarsa godiya. Shikenan aka sa shi a makaranta. Ya kira wayan Maman Buhari, ita wadda nake zuwa yi mata aikin naman kaji. Ya ce mata kin san makarantar za a sa shi? Ta ce sai ka faɗa. Ya ce ku je Fatima. Muka je Tudun Wada Fatima wajejen 'yan kafet ɗin nan. Muna shiga layin har makaranta muka tambaya, ta ce nan ne Fatima, aka ce nan ne. Mun shiga, za mu shiga gate ɗin Fatima, sai ya kira ko kuma kiran wayar ya ce ba Fatima za ku je ba, ku yo ƙasa ƙasa, akwai wata makaranta Mukutahu, ku taho Mukutahu.
Shi ya ɗauki nauyin yaron da
Eh, kuɗin makaranta, abinci ya ce in dinga fita ina nemo abinci.
To abin da muke so
Amma kuɗin makaranta ya fara biya mai. To da na tafi Kano na dawo, an yi hutu, wancan hutun da aka yi na azumi, sai muka tafi Kano. Na ce za mu je gida mu dawo, ko ba gaskiya ba. Muka tafi gida ana yin hutun azumi. Shikenan da na dawo sai suka ce wallahi sai na biya 6,000. Tun da na kama hanya na tafi gida, na je ganin gida. Ban sanar da su ba, na ce na gaya muku na ce zan je gida. Kuma ya za ku ce ba zan je gida ba ban sanar da ku ba? Na gaya muku. Don haka in ba da 6,000, na harhaɗa na ba da 6,000. Ranar a gurin Maman Buhari mai naman kaji sai ga Alhaji ya zo, yana zuwa. Sai na ce kaji kaji Alhaji, mun je gida mun dawo, amma kuma sun ce in ba da 6,000. Na tattala abin da na samu na barata na ba su 6,000. Sai ya kawo 3,000 ya ban, ya ce to gashi ki yi haƙuri da wannan.
Yanzu duk mun ji wannan abin da muke so mu ji su ya shi yaron ina yanzu mahaifin shi?
Na ce to na gode. Mahaifin nasa yanzu ni ma ban san inda yake ba, a hayi da yake gidansa, amma uwan matarsa ta hana in je gidan. In je gidan ma inda yake ta hana ni. Wallahi.
Yanzu wane ƙarin bayani zaki wa mutane wanda suka ji wancan bidiyon naki na cewa ɗan yayarki ne ya yi amfani da ke har kika samu 'ya'ya guda biyu?
Eh, shine ƙarin bayanin da zan yi, a gaya musu wannan abu da ya faru taɓin hankali ne, ba gaskiya ba ne. A yi haƙuri. Da dai an sa ni ne aka ce in yi. Kuma duk ƴan uwana ba suka je suka ce me yasa na faɗa, ko da aka sa ni ai da na san haka ne da ban faɗa ba. Na ce to shikenan, Allah ya yarda ba za a sake ba, alfarman Manzon Allah, sa ni aka yi na yi.
Ba haka ba ne.
Eh, ba haka ba ne, ba gaskiyar lamari ba ne. Gaskiya ba ne. Wallahi.
To al'umma, ko da ma shi irin wannan aikin haka yake, lokacin da abu yake tasowa ka ɗauka daga farko, idan wani abu da ya taso sabo zaka je ka yi ƙoƙari ka bayyana wa mutane abun da ya bayyana na sabo ɗin. Kun dai ji yadda ta yi bayani, take cewa lokacin ba ta cikin hayyacinta, yanzu ta dawo cikin hayyacinta har ma tana cigiyar yaronta. Allah ya sa mu dace kuma ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.